Zaben gwamnan jihar Kano, ma'ana ta sanar da wane ne wanda ya yi nasara tsakanin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma Dr. Nasir Yusuf Gawuna. Ta cikin wata sanarwa da kotun ta aike wa ɓangarorin guda biyu da yammacin wannan rana ta Laraba, 10 ga watan 1 na shekarar 2024. Kotun ta bayyana cewar kowane ɓangare ya halarci zaman kotun a ranar Juma'a tare da lauyoyi guda biyu. Ta kuma ƙara da cewar a ranar ne za ta sanar da hukunci na ƙarshe kan batun zaɓen kujerar gwamnan jihar Kano tsakanin Abba Kabir Yusuf da kuma jam'iyyar APC da ta tsayar da Dr. Nasir Yusuf Gawuna. Ma'ana dai ranar wannan Juma'ar mai zuwa 12 ga watan 1 na shekarar 2024. Sai dai koyaya za ta kaya, wane ne mai nasara a gaban wannan kotu? Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya. Muna tafa da dukkanin yadda wannan zaman kotu zai kasance. Sunana Fahad Kabir Mai Tata. Ko da yaushe za ka iya ziyartar wannan YouTube channel ɗin mai suna Fahad Mai Tata News Update domin ka samu duk wani update na labarin da muka iya kawo muku, har ma wanda ba lalle ka same shi a shafin TikTok ba, saboda TikTok suna cire wani daga cikin labaran da in aka sa idan ya shafi makamai ko wani abu da ya kama da haka. Misali, kamar abin da ya shafi labaran Ukraine da Rasha da ake yaƙi, ni na gwada a kaina. Lokutan da na yi labaran, lallai TikTok sun cire shi kuma sun bani notification kan cewar ya karya guideline ɗinsu da sauran abubuwa da dama da ba sa bari a ɗora. Idan ka je YouTube channel ɗin nan za ka same shi. Direct za ka iya zuwa YouTube ka yi searching ɗin Fahad Maitata News Update, ko kuma ka shiga kan profile, ma'ana bio kenan nan wannan handle ɗin na TikTok, akwai link ɗin, kana danna shi zai kai ga kai tsaye kan channel ɗin nan, kai subscribing yanda daga an sa labari zai alerting ɗinka. Muna matuƙar godiya da bibiya da ake yi. Sannan wannan sabon YouTube na channel yana ɗauke da sababbin tsare-tsare da za mu kawo muku wanda ba lalle ne a same su a nan ba.